Kawu Ɗan Sarki shahararren mawaƙi kuma ƙayatacce ingantaccen mawaƙi wanda a yanzu yake tashe kuma duniya take yayinsa. Assalamu alaikum 'yan uwa da abokan arziki, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Almara 24 TV. A yau mun sake dawo muku da wannan wani sabon shiri namu akan wannan shahararren ingantacce wannan mawaƙin wanda duniya take yayinsa kuma take mararinsa, wanda a yanzu dai a mawaƙan arewacin Najeriya kaf baki ɗaya ba wanda ya suna irin na wannan shahararren mawaƙi, wato Kawu Ɗan Sarki. Kawu Ɗan Sarki ya kasance shahararre kuma ƙayataccen mawaƙi wanda a yanzu duniya take yinsa kuma take yayinsa kuma ake shayin yin waƙa a kusa da shi, domin shi ya kasance shahararre kuma ƙayataccen mawaƙin wanda duniya take son sa kuma take yayinsa. Kawu Ɗan Sarki ya kasance matashi ɗan shekara ɗan matsakaicin shekaru wanda ya kasance mai jini a jika ne, wanda idan har ya yi waƙa kuma za a ji ta kuma za a yi yayinta kuma ake son ta. Idan har ka kasance ɗaya daga cikin masoyan wannan shahararren ƙayataccen mawaƙi, to ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu domin ka san yadda za ta kaya a cikin wannan tasha tamu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar nan ta ƙararrawa domin samun cikakkun ayyukanmu idan da zarar mun ɗaura a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Shi dai Kawu Ɗan Sarki ya kasance ɗan asalin Kano ne wanda yake rayuwarsa a cikin nan Kano baki ɗayanta, kuma ya kasance ɗan Kano ne kuma yake rayuwarsa a cikin Kano, wanda ya fara waƙa ne tun yana ɗan yaronsa kuma yake matashin yaronsa yake yin waƙa. A taƙaice dai zan ce ma Kawu Ɗan Sarki ya fara waƙa tun yana ɗan shekara 18 ko kuma 17 zuwa dai 15, wanda kafin ya fara waƙa an goranta mai ne, wanda ba ma iya gorantawa ba, ana ci mai mutunci ne, domin ana cewa Fulani ba wani abu da za su iya kuma ba abin da za su yi. To shine kuma wannan gorin da ake mai ya sa ya harzuka, sannan kuma ya fusata, ya ji duk duniya ba wani abu da yake burin yayi ko kuma yake son yayi, domin sai ya ga yayi waƙa kuma sai ya shahara a ɓangaren waƙa. Allah dai ya taimaka mai a ɓangaren waƙa domin kuma ya zama shahararre kuma ingantaccen mawaƙi wanda a faɗin Najeriya baki ɗayanta ake alfahari da shi, ba fa iya arewacin Najeriya ba, har kaf baki ɗaya Najeriya ana ji da shi kuma ana son sa. Ba iya Najeriya ba ma kanta, ƙasashen waje da suke kusantar Najeriya, maƙotanta ma'ana, suna son sa kuma suna burin jin waƙoƙinsa a kowane irin yayi. In dai har ya saki waƙarsa, to za a so a ji ta kuma ana jin ta, domin ya iya waƙa, wanda ya taso a wannan ɗan lokacin, wanda ya ba mawaƙa, ba ma iya mawaƙa mamaki ba, ya ba jama'a baki ɗaya mamaki yanayin yadda ya fito a fusace ya suna a ɗan ƙaramin lokaci kuma yake ba mutane mamaki, wanda waƙarsa dai take ba wa mutane nishaɗi, sannan take sa su a cikin jin daɗi da nishaɗi da walwala. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ta ƙararrawa domin samun ingantattun shirin.